Yadda ake sauke application na Arewa 24 akan waya. Da farko, idan kana amfani da wayar Android wadda girmanta ya kai 4.0, za ku shiga Play Store. Idan kuma iPhone kuke amfani da ita, za ku shiga Application Store. Idan kuma wasu wayoyin na daban ne, to za ku shiga browser ɗinku. Daga nan ne kuma sai ku shiga Google Page. Akwai wurin da aka tanada daga sama a ɓangare na dama domin nema, wato searching. Sai a rubuta Arewa 24. Sai a danna nema, wato searching. A jerin abin da zai nuna, za ku ga tambarin Arewa 24, sai a je kansa domin a danna. Za a ga shafin ya buɗe, daga nan za ku ga inda aka rubuta install, wato wajen sauke shi a kan wayarku. Sai ku jira na ɗan wasu lokaci. Da zarar ya gama, to shi kenan ya hau kan wayarku. Daga nan ne sai ku dawo kan wayarku inda za ku gan shi a cikin jerin application ɗin kan wayarku. Sai ku danna, zai buɗe, a nan ne za ku ga ƙayatattun shirye-shiryenmu.
Arewa, Arewa.
Taka leda. Taka leda.
Salamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin dai namu dai na Taka Leda. Taka Leda shiri ne kin na masoya ƙwallon ƙafa na duniya. Shiri ne kuma da yake bawa kin duk wani masoyin ƙwallon ƙafa dama domin ya faɗi ra'ayinsa. Shi yasa muka ce ga namban mu nan inda za ku iya turo mana hotonku, watan da abin da kuke so a muku a cikin wannan shirin ko kuma akan abin da muke tattaunawa na minti 2, kai ya wuce minti 2. To wannan shirin namu dai na Taka Leda a yau dai muna garin Jos. Na san za ku kalle ni a nan ne kaɗai, ni ina nan, watan abokin aiki na kuma Abubakar Umar yana garin Jos, inda kuma za mu je mu ga me Abubakar ya tanadar mana a wannan shirin na Taka Leda, domin akwai waɗansu manya guda biyu wanda za ku gansu a cikin wannan shirin da Abubakar zai hira da su. Saboda haka ku ci gaba da zama da kallon wannan shirin namu na Taka Leda.
Yau mun yi tattaki zuwa gidajen ko kuma ce gidan wasu 'yan wasa guda biyu wanda idan kuka gansu za ku ce ƙananan mutane ne, to wa'annan manyan mutane ne. Ga mu nan a gurin inda suke cin abinci da kuma inda ake soye-soyen nama. Na san masu kallo ba dai ku ga nama a bayanmu ba saboda wasu sun fara irin yawunsu ya fara haɗewa haka. To ba da ɓata lokaci ba zan shiga cikin shirin gadan-gadan. Zan fara da gabatar muku da mutanen da muke ɗauke da su a nan. Daga ɓarin haguna akwai Suleiman wanda aka fi sani da Yaro. To Suleiman, masu kallo za su so su san menene takaitaccen tarihin Suleiman ko kuma in ce wane ne Suleiman?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Muhammad Suleiman wanda aka fi sani da Yaro.
Gaskiya ne. To Suleiman, masu kallo za su so su san menene ya sa Suleiman ya fara buga ƙwallon ƙafa ko kuma daga ina ya fara wannan harka na ƙwallon ƙafa.
Gaskiya wannan harka tun ina yaro na tsinci kaina a cikinta.
Gaskiya ne.
Wanda har ta kai da ila yanzu da nake.
So ka fara buga ƙwallon ƙafa tun kana yaranta kenan. Zan ce wajen shekara 5 ko 6 ko
Gaskiya ya fi shekara 5 ba.
Ya fi shekara 5.
Dan ya kai shekara kusan 10 ma na tsinci kaina tun ina ɗan ƙarami ne na tashi ina buga.
To wajen shekara 10 kake buga ball. To banda ƙwallon ƙafa, yaya rayuwar makarantanka yake?
Eh, gaskiya na yi makaranta tun ina ƙarami. Na gama primary school har zuwa na gama secondary school. To daga nan ne dai karatu na ya tsaya.
Gaskiya ne. Wato kana so ka ce shi wannan ƙwallon ƙafa ya yi rinjaye ma karatunka kenan.
Eh, gaskiya hakan zan ce. Saboda tasowa na ina ƙarami na tashi ina buga wani har ta kai da jama'a suna so na, ana encouraging ɗina ci gaba da wannan abun, Allah da zan taimaki iyayena da 'yan uwana.
To masha Allah. To na biyu daga bayan Malam Suleiman akwai Charles. Charles, masu kallo za su so su san wane ne Charles ko kuma mu ce daga ina Charles ya tsinci wannan ƙwallon ƙafa.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Charles Eze kuma ni daga Jan Jos ne.
Gaskiya ne.
Na fara ball ɗin nan daga yaro.
Tun kana yaranta kake buga wannan ƙwallon ƙafa.
Sosai.
Gaskiya ne. To ya labarin karatu da sauransu, a ina ka tsaya?
Ai karatu na na yi na primary school kuma na yi na secondary school. Kuma a wajen ne karatuna ya zo kuma ya tsaya. Domin sance an ce wai Ba kuɗi zuwan karatu.
Gaskiya ne. So menene ya baka sha'awa na cewa ka iya buga ball kuma za ka ci gaba da buga ball?
Yawwa, amma ka san ball ɗin nan, ai daga kamar makarantar ma na fara ball din. Iyayena ba su so su in buga ball. Amma ni na zo kuma na samu shawara daga 'yan 'Yan teachers na da 'yan makarantar na school dina.
'Yan makaranta.
Ana ta gaya mun wai kai, gaskiya na iya ball. Amma da ball din da karatu ma suna tafi.
Ka haɗa su duk suna tafiya a haka, eh, gaskiya ne.
Suna tafi Kuma an ce wai da ball ɗin nan zan iya taimaka ma iyayena, wai kar in bar ball din. Kuma daga wajen ne kuma na zo kuma ina gani wai gaskiya ne fa. Domin ball din na lura akwai wasu manya-manyan ball din sun je school amma ba su komar da school din ba. Ba su ci gaba da school din ba, sun zo suna ball din.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai abun da a wajen ne na zo kuma na ce wai kawai in ci gaba da ball ɗin nan, gani ko Allah zai iya taimake ni daga
To, yaro, menene mutane za su ga kaman, ok, to ga yaro kuma kaman ba shi da wani structure na ball ko kuma ai bai girma ba, ya za a ce ya iya take ƙwallon ƙafa? Menene ya baka sha'awa a wannan sana'a na ƙwallon ƙafa?
Gaskiya tun ina yaro na tashi ina kallon ball, ina buga, da yake har da kai da ina da abokanai da suke jana suke da filin ball. Muna buga tare da su. To na je ina kallon kamar mai gidana lokacin da shi ma yana buga ball ɗin shi. Ina kallon sa, sai ball ɗin tana ban sha'awa, sai na ce in Allah ya yarda zan zama kamar shi.
Gaskiya ne. To, banda mai gidanka, akwai wani ɗan ƙwallo da ka taɓa gani a cikin talabijin da ya zama ma kaman jagora na ganin cewa ni ma idan na girma ina so in zama kaman wane kaza?
Gaskiya ne, akwai.
To, wane ne shi?
Saboda ina da wanda nake so ball ɗin shi yake min har nake kwaikwayon kalan ball ɗin shi, wanda aka fi sani da zakaran duniya, Messi.
Wato Lionel Messi, wannan zakaran na Barcelona kenan.
Yawwa.
Shi ne gaba ɗaya ƙwarin gwiwanka na cewa ni ma idan na girma zan zama kamar Messi.
Gaskiya haka ne.
Gaskiya ne. To, masu kallo dai kuna ganin yadda wannan hirar namu yake kayawa tsakanin Suleiman da kuma Charles. Suleiman, gashi ka tsinci kanka a cikin Gillette Academy, ko ba haka ba ne? Kuma kowa ya san wannan academy ya yi tsaurin suna, ya yi suna a duniya, kuma ya wayar da kan mutane, in ce ya ma fitar da wasu 'yan ƙwallo waje. Ya kake ganin kanka a wannan academy ɗin?
Gaskiya tun ban kai haka ba nake buga ball a team na Golden Arrow da aka fi sani da Mara a garin Jos. Sai na taso, sai aka dinga encouraging na kan je team din Gillette ɗin nan. Sai na ce a'a, yanzu na yi ƙarami, in lokacin ne in Allah ya yarda zan je. Ina cikin bugawa haka a hankali a hankali, sai Allah ya taimake ni aka kira ni a under 15 national team. Na je, muna cikin yin screening naka, Allah ya taimake ni na shiga final list. Sai ya zama passport ɗina shi kuma yayi ba a submitting nashi da wuri ba.
To, ba submitting passport ɗinka da wuri ba shi yasa baka samu wakiltar su Najeriya a wannan mataki na 'yan ƙasa da 15 ba, ko ba haka ba ne? To, masu kallo, muna ci gaba da tattaunawa da Suleiman wanda aka fi sani da Yaro da kuma Charles. Charles, kaji yadda Suleiman ya faɗa, ya ce maganan passport da wasu abubuwa ya hana shi wakiltar Najeriya a mataki na under 15. Kai ma na san ledanka da kake takewa ya kai mataki kamar irin na Suleiman. Akwai wasu, ko kuma in ce akwai wani kamar under 17 da suka taɓa kiranka ka je ka wakilce su?
Eh, under 17 sun taɓa kira kuma na je trials nasu. Kuma a cikin trials din an buga, an gani, an ce wai ina da kyau, wai na iya ball din, wai zan yi amfani a yi aiki da ni.
Gaskiya ne.
Amma a bayan sanda aka zo an gama screening din, an yi komai da komai, an yi ma finalist ɗin, an shiga hotel, an shiga camp, sanda aka zo an fara training din. Amma sannan da zuwa a yi tafiya a je Togo, za a je wata tour a wajen, za mu buga wata tour a wajen kafin a yi preparation na Nations Cup.
Gaskiya ne.
Sai aka zo aka samu damuwa da ni. Kuma damuwan ba wani katon damuwa ne. Damuwan rashin passport dina ne, shekarun ya fi na under 17 din.
Wato ka iya take leda sosai sosai, kuma tun da har ka yi succeeding ka tafi har mataki na ƙarshe, shi passport ɗin nan, ko kuma in ce wannan me yake da suna, shekarunka ya ɗan sa ka kasa zuwa wannan mataki na under 17. So wasu irin taimako su wa'annan shugabanni na under 17 suka ma bayan sun ce ba za ka iya zuwa ba?
Eh, taimakon da suka mun, an ba da shawara da advice.
Kuma an gaya mun wai kar in je in daga hankalina. Wai in je in kwanta da hankalina, in ci gaba da training. In na under 20 ya zo, za a kira ni zan buga musu. Shine takalmin.
So sun baka shawara ne kawai ka je gida ka ci gaba da training da sauransu. But amma bayan ka tafi wannan gida, akwai wanda daga cikin wa'annan shugabannin ya taɓa kiranka ya ce ma ya yanayin training ɗinka yake? Bayan wannan sun ƙara kiranka?
Eh, ai chief directors na under 17 din yana kira na. Domin ya karɓa number na, domin ya gan wai na iya ƙwallon sosai. Eh, kullum yana ta kira na, yana tambaye ni ko ina training sosai. Na gaya mai wai ina training. Wai ko in ci gaba da training din, sai kuma in ci gaba da addu'a.
Gaskiya ne.
Wai Allah ya yarda in an soma under 20, Allah ya yarda za a kira ni zan buga.
To, masu kallo dai kuna jin yadda hirar mu yake kayawa. Kar ku ce mun tsaya ne, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Arewa, Arewa.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna ci gaba da tattaunawa da Suleiman wanda aka fi sani da Yaro da kuma Charles. Yaro, kowa ya san yanzu da wannan tarihi da ka ba mu da kuma abubuwan da ka ce ka taɓa a cikin harkan ƙwallon ƙafa, kowa ya san yanzu Yaro ya iya ball. Na san a cikin masu kallon mu ma wasu za su ce wa ai na taɓa ganin wannan a TV, tunda Nation Cup ɗin ba wani abu mai ne ɓoyayye ba, kowa ya san shi. To har ila yau ka samu kanka daga cikin waɗanda za su fita waje wajen buga wasansu a ƙasashen Turai. Shin wani club ka samu?
Eh, gaskiya na gode ma Allah saboda tun lokacin da na taso har na kai ga wannan lokacin, bayan na dawo daga under 15, sai Allah ya taimake ni na sami FC Porto a lokacin.
FC Porto na ƙasar Portugal kenan.
Eh.
Masha Allah.
Akan zan je gurin, sai kuma aka zo aka ƙara inviting ɗina under 17. To na je under 17, mun yi screening, Allah ya taimake ni suna na ya fito a final list. Dan har ta kai da na je Nations Cup ma na buga. To na dawo haka kuma sai mai gidana ya kira ni a waya, na je gidansa na same shi, ya dan encouraging ɗina, ce kar in damu, yanzu za a tafi World Cup, but amma ba sunana saboda shi baya so in je. Sai na je gida ina dan tunani akan abu. Sai ya ƙara kira na, na je gida, sai ya ce mun kar in damu, yanzu haka akwai wanda za su zo saboda mu. Shine muka je a Abia State muka yi screening, har Allah ya ba mu nasara muka samu team a ƙasan waje. Wani garin Ingila.
Ingila. To a garin Ingila nan wani team ka samu? Ka san a garin Ingila akwai timatimai da yawa. Masu kallo za su ringa cewa a to wannan Chelsea ya samu, Manchester ya samu, Liverpool ya samu, wani team ne ka samu a ƙasan Ingila?
Gaskiya a lokacin mun samu team ne da Man City da Liverpool suka zo akan suna magana akan mu. Sai Allah ya ba mu nasara, sai Liverpool suka Suka yi nasara akan mu.
Suka yi nasara.
To yanzu dai a taƙaice Liverpool za mu je.
Liverpool za ku tafi. To Charles, ka ji abin da Yaro ya ce. Ya samu nasara, ƙungiyar Liverpool da take ƙasar Ingila ta ɗauke shi. Ina fata kai ma ka samu irin wannan nasara.
Eh, ai tare ne za mu je ai.
Oh, tare za ku tafi Liverpool ɗin?
Za mu tafi tare.
To masha Allah. To wani irin hanyoyi kuka bi, ko kuma ce gashi Yaro ya gaya mana hanyoyin da suka bi wajen ɗaukan ku. But amma akwai irin players kaman ku da suke take leda a cikin wannan academy da kuke na Gillette, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Su ma sun tafi wannan screening ɗin, ko kuma ku biyu ko aka ɗiba kuka je Abia kuka yi wannan screening ɗin?
A'a, saboda mun tafi mu 22 ne. Har ta kai da ba mu kaɗai ba ne za mu tafi gurin nan. Mu biyu aka, mu huɗu aka ɗauka wanda za mu je wuri. Da ni da Charles da Chidera da Jacob. To za mu je, mun tafi da sauran. Sauran ba wai an ki ɗaukan su ba ne don ba su iya ba. A'a, akwai wing ɗin daman da ake nema ne. To da aka zo sai aka ga wing ɗin mu, har Allah ya ba mu sa'a. Dan mu ma ba iyawan mu ba ne ba mu. Allah ne ya taimake mu. Muka buga, suka ce suna son mu.
Gaskiya ne. To Charles, masu kallo za su ce to Charles ya iya ball, ya iya ball, amma wani wing Charles yake bugawa?
To, ai ina buga daga defensive midfield a tsakiya.
Defensive midfield da tsakiya. Masha Allah. To kana matsayin kana kallon kaman su wasu irin defenders kenan, kaman su Ferdinand ko kuma su Yobo da sauransu?
Ai wanda suna ina kallon na ɗaya, ina kallon na garinmu wanda ya fito daga garin kasanmu, shine Mikel.
Mikel.
Wanda aka san shi as Obi.
Mikel Obi kenan, wanda yake buga a Chelsea.
Yawa, wanda yake buga a Chelsea.
Gaskiya ne.
A Turawan ina kallon John Terry.
To duk a ƙungiyar Chelsea kenan. Masha Allah. To wannan Gillette FC da kuke bugawa, an ce Football Academy International ne. Wasu mutane sun ce daga cikin garin Jos kawai Gillette Academy suke ɗaukan yara. Shin gaskiya ne ko kuma suna fita wajen Jos suna ɗebo yara domin su zo su koya musu ƙwallo har su samu su fita da su?
Gaskiya ne. Gaskiya team ɗin Gillette ba wai garin Jos ba ne kaɗai. Sabida team ne na kowa da kowa. Ana iya, sabida yanzu haka ma players ɗin da suke garin Jos ɗin ma ba wai suna da yawa ba ne. Players ɗin da suke ma East ma da wanda suke North ɗin duka suna nan a team ɗin. Saboda yanzu muna da players about 50 something players ne. Amma suna da yawa wanda kowane state akwai players ɗinsu a garin Jos.
Gaskiya ne.
A team ɗin namu.
Gaskiya ne. To yaro, ka san akwai abin da hasashen da mutane suke yi cewa idan 'yan wasan Najeriya sun fita ƙasan waje suna take leda ƙasan waje, idan suka samu suka iya ball, ka gane, za su ce to su fa wannan ƙasa ta Najeriya idan an zo ma in ka buga ma Super Eagles ɗin ma ba ci gaba za ka yi ba. So gwara ma ka zauna a ƙasan da kake buga har su samu su ɗauke ka. Wasu irin hasashe kake a cikin zuciyanka na ganin cewa idan ƙungiyar Super Eagles ta ganka kana take leda a waje ta halarce ka, za ka halarci kiranta ko kuma za ka ce a'a, kai za ka buga ma wani ƙasa daban?
Gaskiya tun ina ƙaramin yaro Allah ya sa mun son country na. Ina son Najeriya wanda tun ina ƙarami nake roƙon Allah, Allah ya taimake ni in sa Ƙasar Najeriya.
Jesin Najeriya.
Na taso Allah ya taimake ni na sa na tun ina ƙarami. Na ɗan sa kaɗan kaɗan. To ya za in sun kira ni kuma baran zo ba bayan ana aka haifi iyayena da family na, kowa na na wurin? To ina zan je na yi can ba kowa na sai Najeriya.
Gaskiya ne. To Charles, ka ji abin da yaro ya ce, naga kana ɗan girgiza kai. Ka yarda da abin da ya faɗa ne ko kuma kai ma zaka ce zaka yi signing ma wani ƙasa daban da Najeriya?
Ai baran isa ba ai. Na yadda da abin da yaro ya faɗa domin ma son Najeriya ɗin nan ya mun yawa domin wani abu. Ai tun da ina yaro ina kallon ball na Najeriya, na gan wayansu playoyi, 'yan babban playoyi kamar su Okocha da su Kanu Nwankwo. Kuma watakila idan ina buga ball wayansu za su dinga gaya mun wai na yi kamar Kanu Nwankwo. To menene zai sa ni karin buga a Najeriya ne?
Gaskiya ne.
Son Najeriya ne yana mun yawa gaskiya.
To masha Allah. To masu kallo dai kun ji abin da yaro da Charles suka faɗa. Sun ce su fa in suka tafi suna take leda, idan Najeriya ta kira su da gudu za su dawo ƙasa domin su take ma Najeriya ƙwallo. To wannan abin farin ciki ne a gurinmu. To masu kallo, an ce laifin daɗi ƙarewa. Kafin na ce wani abu, zan bari masu wanda muke tattaunawa da su su ɗan mana sallama na ƙarshe. Na san dama za mu ce nan gaba idan muka gan ku za sai mun yi signing takarda ko kuma sai mun yi wani abu. Ina fatan idan muka halarci, idan muka nemi ganinku za ku ba mu goyon baya 100%.
Sosai, dole za mu ba ku goyon baya saboda tun kafin mu kai wannan lokaci har kuka zo kuka neme mu. To ya za idan mun kai wani guri, insha Allah dole in kun kira mu mu zo mu same ku.
To mun gode sosai.
Arewa, Arewa.
Har ila yau shirin Taka Leda tana cikin garin Jos. Ba mu bar garin Jos ba. Ina tare da manyan-manyan baƙi. Kun san Taka Leda akwai ta da kama manya-manyan mutane. To yau ma mun yi babban kamu. A tare da ni a wannan shirin ina tare da team manager da kuma jami'i na FIFA wanda suke kula da 'yan ƙwallon da suke cikin ƙasa Najeriya da kuma waɗanda ma suke fita ƙasan waje. Daga kusa da ni akwai Alhaji Hudu Hassan. Bayan shi kuma akwai Baba Muhammad. To masu kallo, kun san an ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Zan ba Alhaji Hudu dama domin ya gabatar da kanshi, ya gaya mana takaitaccen tarihin shi. Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Hudu Hassan, da ke zaune a cikin Jos. A takaitaccen rayuwata dai, tunda muna magana ne akan ƙwallon ƙafa, bayan kammala karatuna na sakandare, na fara da grassroots ɗin team ɗina kenan tun daga ƙanana, daga Hamza Base zuwa 11 Stars. Daga nan na fara daga matakin league.
Zuwa Nine Post, daga Nine Post na zo na tashi zuwa Jude, wanda da ƙarshe a nan ne na ending career na, na koma fagen masu koyarwa. Daga Jude ɗin na koma goalkeeper trainer a Jude ɗin tun daga 2000 har zuwa 2013, kafin a rufe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jude. Bayan rufe ta ne daga nan kuma na je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mighty Jet, inda nan ma na yi shekara ɗaya. Daga nan a yanzu haka na dawo academy ɗin Gillette International Academy, wanda a kan yanzu haka nake team manager a nan.
Wato ita ledan nan ka fara take ta kafin kuma ka zo ka fara horar da masu take ta kenan.
Ƙwarai da gaske.
To masha Allah. To Babawo, an ce komai ya yi zafi maganin shi ruwa, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
A matsayinka na jami'i na mai kula da harkoki na FIFA, masu kallo za su so su san takaitaccen tarihin Malam Babawo.
Salamu alaikum. Sunana Babawo Muhammad Adamu. An haife ni a Ali Kazaure, Fatima Church Ali Kazaure. Na fara wasanni na harkar ƙwallon ƙafa tun ina shekara 7 zan ce. Tun daga primary school har zuwa secondary school. Na buga timatimai da dama. Tun daga akwai team na ƙananan yara na 'yan shekara 13 a nan Jos.
Academy kenan.
Ba academy ba ne. Wanda da ake ɗaukan wanda suka iya su wasa a shekara 13 nan Jos. Ita ne kamar team na Plateau State. Daga nan na fara, na koma Young Planners, daga Young Planners na shiga 11 Stars. Daga 11 Stars shine na je Mighty Jet. Daga Mighty Jet na buga Jude, State Abuja, sannan na dawo Jude. So a Jude na gama wasanni na. Na buga Jude, na yi captain a Jude shekara 9. Ina captain a Jude. So daga nan da na gama shine, dan tun ina yaro ina da interest akan zama agent na players because, yeah, saboda ina da wani abu da kamar zan ce baiwa ne Allah ya bani shi. Tun ina yaro in na ga player wanda yana da hazaƙa, yana da ƙoƙari a kai, nakan tallafa mishi, in taimaka mishi da saya mishi takalma da sauransu. So har da na kai ga kusan ƙarashen career na, na buga ma Jude. So sai na yi tunani, na siya form na FIFA, na rubuta jarabawa kuma Allah ya taimake ni na ci. To da na ci shine sai na retire, sai na fara
Ka fara harkokin fitar da yara waje da kuma tallafa musu.
Fitar da yara ƙasan waje.
Gaskiya ne. To masu kallo dai za ku gan mu a cikin ɗaki muna tattauna wannan shiri. Ba komai ba ne, kun san an ce shirin Taka Leda ko ina kake za ta bi ka domin ta kawo ma masu kallo abin da suke so. To wannan shiri ma ya yi tattaki har gidan waɗannan bayin Allah domin ya ji daga bakinsu, domin kuma ku ƙaru. To Alhaji Hudu, a matsayinka yanzu na mai horar da wasa a wannan ƙungiya ta Gillette FC, ko in ce Gillette Academy, ko ba haka ba ne? Akwai nasarori da kuma wasu irin faɗi tashi da kuka samu haka. Ya kake handling wayannan harkoki na wannan ƙwallon ƙafa na Gillette Football Academy?
Kamar da na faɗa ɗin, ni team manager ne. Kuma akwai abubuwa da dama tunda a yanzu ina so in gaya maka cewa arewacin Najeriya, in ba ka samu a na ɗaya ba, na biyu, na uku, za ka samu academy ɗina. Ganin ci gaba da suka dinga samu. Saboda yanzu ka tsaya ka duba a academy a arewa, ba za ka samu wani academy da ta fita da 'yan wasa ta tallafa musu kamar Gillette International Academy ba. Yanzu maganar da muke maka, akwai yaran mu sama da kusan 20 a taƙaice suna waje. Wanda maganar nan da muke, in Allah ya yarda daga nan zuwa watan da za mu shiga, akwai kusan 'yan wasa kusan 12 wanda su ma in Allah ya yarda za su tafi club da daban-daban.
Da su ma za su
Akwai wanda za su tafi Ingila, akwai wanda za su tafi Norway, akwai wanda za su tafi Sweden da dai sauran wurare. To kuma a kullum muna so mu gani muna taso da matasa ɗin da kuma ganin sun ci gaba sosai. Tun da dama abin da ya sa aka ƙirƙiro wannan, ganin cewa ana barin matasa ɗin a baya sosai. Ya sa muka gani aka zauna Shi director ɗin da su ɗin ya za a yi a dinga taimakon grassroots haka suna tasowa. Babban damuwar mu daman shine tun farko da muke mantawa shine daga yanayin academy ɗin shine aka zauna suka duba aka ga ya dace ɗin ya za a yi building ɗin matasa ɗin tun daga farko ya samu basic learning ɗin da yadda zai tafi, wanda insha Allahu gashi kuma Allah ya sa an dace ana kan yi ɗin kuma kowane lokaci ana samun ci gaba.
Masha Allah. To, an samu ci gaba sosai saboda a wancan shiri namu da muka tattauna, mun tattauna da wasu daga cikin yaranku da za su fita, kuma sun ba mu bayani akan nasarorin da suka samu da kuma irin yaran da aka fitar kafin su. Wannan abu ya yi daɗi matuƙa. Amma daga ina kuke samo wa'innan yara, ko kuma in ce yaran cikin garin Jos ne, ko kuma ana iya zuwa wannan team daga ko ina a faɗin Najeriya?
Eh, wannan team ba Najeriya kaɗai ba, abin da ya shafi ko maƙwabtan ƙasashe ma. Lokacin da shi aikin kenan, shi Babawo kenan, shi Falasa yana zagawa kusan ko ina a duniya ɗin, yana shiga kuma kowane waje. Duk lokacin da ya ga ɗan wasa mai hazaƙa da kuma yana da ƙoƙari sosai, zai kawo shi nan, tunda a nan ɗin muna da camp wajen da muke sauke su, muna ba su abinci sosai, kuma muna da filin training ɗin, kuma muna kiran scout ɗin wannan academy ɗin, dan ita ne za ta zama kamar academy na farko da ko da wani lokaci a shekara za ga ana inviting scout sau biyu, sau uku in ya kama, wanda kuma za a tafi da su ne duka, ana ta tafiya da su ɗin. Kamar yanzu inda tashan ku, misali, na san base ɗinku yana Kano yanzu haka, inda ka zo kafin zuwan a ce wasu sun san dawo, muna da mutane da yawa a Kano, muna da su a Enugu, kowane part dai na ƙasar nan duka akwai influence. Zai wuya yanzu muka zo za ka duba ba ka same mu da sassa na kowane ɓangaren ƙasar nan a cikin wannan academy.
Gaskiya ne. Wato kun mamaye ko ina kenan. To gaskiya ne. Masu kallo dai kuna jin yadda tattaunawa mu yake kayawa da Malam Alhaji Hudu da kuma Babawo lecturer. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Malam Babawo, team manager ya gaya mana nasarorin da ya samu a cikin wannan academy, kuma na san wannan nasarori ba wai ya zo ba ne daga gurin shi, dole sai da haɗin hannu ta gurinka. Ya ce mana kana yawo gari-gari kana ɗebo wa'annan yara masu hazaƙa. Wasu irin hanyoyi kake bi domin kawo yaran nan cikin garin Plateau?
Eh, to a taƙaice hanyoyin da muke bi ba wasu masu wahala ba ne, because already team an riga an san da ita, kuma an san taimakon da muke ma 'yan wasanni.
Al'umma, eh.
So kowa yana da interest, don wani lokaci su sukan kira mu ma da kansu a haɗa kaman wasanni, kaman ana kaman tournament haka, sai mu je mu kalla. Muka kalla nan muna select wanda muka san cewa za su iya fita da wuri ba sai mun ɗauki wani dogon To su muke ɗiba muke kawo, ba wai sai lalle ma a nan arewacin Najeriya ba, zan ce gabaki ɗaya Najeriya da kuma yadda ya faɗa neighboring country haka, kamar su Senegal, su Guinea, su Niger haka.
dogon lokaci ba. Wato kuna ɗebo yaran nan daga can ana kawo su cikin garin Plateau. Amma a yanayin, ko kuma in ce a yayin ɗebo wa'annan yaran, akwai wasu irin matsaloli da kuke samu tsakaninku da iyayen yaran ko kuma 'yan uwansu, ganin cewa
Wani lokaci kamar daga farko da mukan samu damuwa da iyayensu, because a da kwanakin baya ka san yadda Plateau State take, akwai ɗan rigingimu, wani maganin crisis da sauransu. To in ka ce za ka ɗauko yaro musamman kamar daga arewacin Najeriya, ba sa yadda. To sai ya ɗauki mana lokaci sosai mun ta musu bayanai, mun sa sun fahimta cewa gurin da za mu kawo su ba wai guri ne za su samu damuwa ko za a kashe 'ya'yansu ko wani abu.
Gaskiya ne. To bayan wannan, idan yaran nan sun zo sun yi training, sun ci wannan screening da ake faɗa, kuma sun fita waje. A misali, yaro ya zo ya ci screening a nan, kuma kun fita da shi waje domin ya take leda, ko ba haka ba ne? Idan yaron nan bayan kun gama wahala ya je can club ɗin da kuka kai shi kuma ya kasa making, yaya kuke yi da yaron nan? Ana dawo da shi gida ne a ajiye shi, ko kuma ana ƙara horar da shi ne domin ya ƙara ƙwazo nan gaba?
Eh, ana dawo da shi Zai ƙara undergoing training da zai zama da cewa maybe in mun kai shi, mun san daga nan za mu san cewa me damuwarsa, me yasa bai samu ya passing trials ba. So mun dawo da shi, za mu concentrate akan wannan abubuwan da yake lacking so da sai improving akai.
Gaskiya ne. To, team manager, ka san an ce kowa da halayen shi, kuma mutane ne a team ɗin nan da ka tara daga ɓangare kala-kala, ko ba ka ba ne? Akwai wanda zai zo yana da discipline, akwai kuma wanda zai zo ba shi da discipline. Yaya kake haɗa wayannan abubuwa guda biyu a cikin team ɗinka?
Eh, to ka san duk abin da za ka yi a rayuwa, in ba ka sa discipline a gaba ba, to ba za ka samu ci gaba ba. Ina ga muhimmin abin da yake ta kawo mana ci gaba shine shi ɗa'a ɗin yana ɗaya daga ciki, musamman ko a wajen taka leda ɗin.
Gaskiya ne.
Za ka dinga duba ka gani daga sama in ka samu masu discipline.
Gaskiya ne.
Kusan taken wannan sunan club ɗin kenan, discipline ɗin. Dole sai kana da ɗa'a, kana da biyayya za ka samu haka. To akwai da dama akan samu player da za ka ga sun zo ɗin ba su, amma cikin hukuncin Allah in sun zo ɗin ana canja su. Saboda duk lokacin da ka zo ka canja waje ko ka zo waje, to dole za ka bi ka tafi da mu'amalan da wajen yake.
Gaskiya ne.
To muna tabbatar da cewa da coaches ɗin suna ƙoƙarin ganin an canja shi ya dawo mai ɗa'a ɗin.
Gaskiya ne. To, masha Allahu, ka san yayin da players ɗin nan suke waje, ko ba haka ba ne? Idan ƙungiyar Najeriya ta kira su, a misali kamar su Golden Eaglet da su Dream Team da kuma Super Eagles, akwai yanayin da ba mamaki ko kuna da wani plan da kuke ma yaran akan su samu wani team a gaba, kuma Super Eagles ko in ce Golden Eaglet suna neman su domin su zo su wakilci Najeriya. Idan wannan abun guda biyu ya haɗu, yaya kuke kawo shawo kan matsalan da za ku ce a'a, yaron nan bare buga ma Golden Eaglet yanzu ba, sai ya ɗan buga ma wannan team ɗin da sauransu?
Eh, to mukan duba wannan. Na ɗaya akwai maganan shekaru. Kamar yaro kamar ɗan shekara 16, kaga ba zai iya buga kamar Super Eagles ba. To yana neman shekaru da dama kafin ya samu ya shiga Super Eagles. Sannan kuma in ka wuce shekara 17, ba za ka iya buga Golden Eagles ba. So wani lokaci kuma mukan duba yanayin wasan shi, because akwai level da za ka kai da za ka iya buga ita Golden Eagles ɗin. Wani kuma za ka ga yana ƙoƙari ne amma bai kai level da zai buga. To wannan hanyoyin muke bi muke duba, sai mu tantance wanne ne ya dace da shi ɗan wasan.
Gaskiya ne. Ɗaya daga cikin players ɗinku da za ku fitar, yaro ya ce mana yana godiya da abin da kuka mai, saboda labarin da ya ba mu shine lokacin da ya je Nation Cup a matsayin shi na under 17, ya buga Nation Cup, yayin da zai tafi World Cup aka ce mai a'a, ya tsaya ya jira saboda an samu mai team, ko ba haka ba ne? To ya ce yana muku godiya matuƙa saboda wannan abin ya mai farin ciki, ya sa mai farin ciki a cikin rayuwa, kuma yana biyayya da duk wani abin da kuke mai. Masha Allah. To masu kallo, kar ku manta dai muna ci gaba da tattaunawa akan wannan maudu'i namu na da FIFA agent wanda aka sani da jami'in FIFA da kuma shi team manager na Gillette FC Academy. To masu kallo, kun san an ce laifin daɗi ƙarewa. Wannan tattaunawanmu ya zo ƙarshe, amma ba wai don mun gama abubuwan da za mu faɗa ba.
A to kuma su kallo, wannan shirin dai namu ya zo ƙarshe kenan kuma, inda muka je muka ga abin da Abubakar ya kawo mana da waɗannan wanda suka jima su ma suna ba da a gudunmuwa a cikin harkan ƙwallon ƙafa a Najeriya da kuma Afirka da duniya gabaki ɗaya, domin mutane da suka yi nisa kuma suka ba da gudunmuwa. So mun je mun ga abin da Abubakar ya kawo mana a wannan sati. Shi za muke cewa wannan shirin da fa zai ci gaba da yawo ne, ba wai sai a cikin studiyon sa zai zauna ya ci gaba da tattauna ba. Shirin zai iya yawo ya je ko ina domin ya zaƙulo waɗanda za a hira da su a cikin wannan shirin na Taka Leda. So jama'a, biya salam, sai kuma a sati na gaba inda za mu sake haɗiya da ku cikin wani sabon shirin na Taka Leda.